Mafarkin boka yana ɗauke da bayanai muhimmai wanda galibinsu gargaɗi ne. Saboda haka a wannan bidiyo na tattaro mana muhimman bayanai dangane da mafarkin boka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kada a manta da duba bidiyo da na yi bayani akan lokacin samu na a cikin watan Ramadana, don gujewa kai ta kiran waya, kai ta kiran waya kuma baka ji ana ɗauka. Yana da kyau ka buɗe ka ga lokacin kira don ka riƙe, in kana da tambaya sai ka kira wannan lokacin. Sannan abu na biyu, masu mun magana cewa ba a ba da laƙani ba, ba a ba da sirri ba tun a cikin watan Ramadanun nan. Haka ne wallahi, abin da ya jawo kasancewa ba a fara Ramadanun da ni ina gida ba, wannan tafiya ta umra. Amma dai ga goman ƙarshe sun shigo, insha Allah yau na so in ba da wani aiki na muɗi, tunda lokaci ne da ake buƙatan kuɗi. To amma dai in Allah da gobe za mu ba da aikin muɗi ɗin, adadin da yadda za a yi shi insha Allah. To mafarkin boka gaskiya gargaɗi ne. Gargaɗi ne ga wanda ya mafarki, domin ana nuna masa a wannan lokacin da ya wannan mafarkin kamar yana haikewa wasu manya-manyan zunubai da saɓe-saɓe wanda ya wajaba ya kame gabarinsu. Yawwa, wanda ya wajaba ya kame gabarinsu, shi in an masa magana zai gane menene yake. Iya haka da na faɗa, mutum shi in ya san menene abin da yake na wanda bai kamata ba. Har ila yau kuma yana yin nuni a bisa cewa kaman jahilci yana nema ya ma, wato ya mamaye tunanin ma'abocin mafarki. Ya zama duk tunaninnika da suke kawo ba abin da suke cike da shi sai jahilci, ba wani abu ne mai amfani ko mai alkhairi ba. Har ila yau yakan yi nuni a bisa ƙarancin addini. A lokacin da kai mafarki kamar kana da ƙarancin wato bawa addini muhimmanci. In an yi maganan addini, musamman sallah, duk komai kuma ya biyo bayanta. Kuma sannan a lokacin ga ƙarancin addini, gashi mutum kuma ya ɗan yi nisa da biyayyan Allah. To kaga shi ma wannan gargaɗi ne. Sannan har ila yau mafarkin boka yakan yi nuni a bisa wani sirri zai tonu. Wasu al'amura da yawa wadda aka ɓoye ta, to ita ma za ta bayyana. Sosai kuwa, wasu al'amura da aka ɓoye su za su bayyana ga wanda suke kusa da kai. Ma'ana wasu abubuwa da baka so su sani za su iya sani. Yana nuna haka. Har ila yau mafarkin boka yakan yi nuni cewa kai ɗin nan akwai ka da gazgata ƙarairaye ƙarairaye da ake faɗa maka. In an gaya maka zance baka tsayawa ka auna, ka tace shi, ka gane wanne ne gaskiya, ka gane wanne ne ba gaskiya ba. Baka yin wannan, kawai kana hawa kai ka zauna. Saboda haka ane maka gargaɗi ka kula, ka dinga tsayawa in an baka labari ka tsaya ka bibiya, ka tabbatar da ingantacce a ciki da wanda ba ingantacce ba, a harkan aiki ne ko a harkan sana'a ko a harkar rayuwa gabaki ɗaya. Amma wani wato alheri ɗaya na mafarkin boka shine idan kana cikin damuwa, damuwa ta baibaye ka, sai kai mafarkin boka, to wannan suka ce bushara ce da samun yayewa. Ana gaya maka cewa yayewa tana dab da samuwa. Idan aka yi mafarki cewar kai ne bokan ma kacokan, ba wani ka gani a matsayin bokan ba, kai ne bokan, to gaskiya ana nuna cewa kamar kana yin yaudara ko kana wa mutane ƙarya ko kana ha'intar mutane. Idan dai kai ne kaga kai ne boka, to ana gargaɗin ka kana ɗayan waƴannan abubuwan: ko kana yaudara, ko kana ƙarya, ko kana ha'intar wasu, duk zai ɗauka. To kaga wannan shi ma ana maka gargaɗi kenan, kamar ana kallon ka, ana lura da kai da abin da kake, sai kai maza ka kame ga barin wannan. Na takwas, mafarkin boka yakan iya nuni a bisa cewan ga wani al'amari nan Mara kyau akan hanya wanda ake buƙata ka tashi kayi addu'a, ka nemi luɗufi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. In kai mafarkinsa, to ka tashi kayi addu'a. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.